A masu kallon mu, na san duk mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV a kwana biyu ya ga mun dora mai labarin waɗannan bayan Allah, wanda wannan baiwar Allah da ke wannan gehe ita ce kuma kusan mahaifiyar da wannan, domin ta riƙe ta tun tana karama har ta girma, a wadda ta aure ta kasance ita ba taɓa haihuwa ba tun da Allah halicce ta, kuma yanzu haka ba ta gani, haka ba ta ji ƙwarai, kuma ga ta babu lahiya. Wannan ɗaki, a nan ɗakin suke rayuwa, kuma suna biyan kuɗin haya naira 25,000 a duk shekara, wanda an kawai gari kuɗin da ko in ce 24,000, kuɗin da za su biya kuɗin hayan nan ne babu su, wanda har ta kai ga cewa ana son a kore su daga gidan, kuma in ce an kore su. Wanda bayan sun san da mu halin da suke ciki, ga kuma lalurar da wannan ita dattijuwa take ciki, muka ga cewa akwai buƙatar mu zo masu wanga bidiyo domin mu ɗora ma al'umma ko Allah sa a taimake su. Kasancewar yanzu ita wannan wadda take zama kamar ɗaya ga wannan yarinya, wannan baiwar Allah, ita ke kula da wannan dattijuwa, kuma ba ta da jari da za ta yi kasuwanci da za ta ci gaba da ɗaukar ɗawainiyarta. Wanda bayan mun ɗauki wannan bidiyo mun ɗora a wannan kafa ta mutum Mai Biredi TV, al'umma da dama sun shigo, tun daga mai bada naira 50, naira 100, 200, a habbe hawan da hawan da sun kai ƙoƙarin su turo mata kuɗin haya, wanda za su kai kila mutum biyu ko uku wanda sun ka turo kuɗin hayan naira 24,000 kamar da mun ka faɗa. Muna fata Allah saka ma kowa da alheri, duk wanda ya bada ko da naira guda ce a cikin wannan tallafi, wanda yanzu haka mun tara wasu kuɗi zunzurutun su, wanda za ku jiya daga bakin shi ciyaman. A ciyaman, ga waɗannan kuɗi mun kama waɗannan bayan Allah, nawa ne?
So wayannan kuɗi naira 152,000 ne, wanda wasu bayan Allah sun ka ba da gudunmuwa ɗaiɗaiku daga ƙasashe daban-daban kuma jihohi daban-daban. Kuma akwai wata mata ta yi alƙawalin ba ita wannan mama naira 3,000 duk wata. So bisa ga haka muna godiya ga mutanen ƙasashe daban-daban da mutanen jihar Zamfara da mutanen ƙasa Najeriya da mutanen cikin garin Gusau da suke ba mutanen da muke ɗorawa ko muke ba tallafi gudunmuwa a cikin jihar Zamfara. Kuma kamar wannan mata dai, mata ce ta tsohon sarkin makahi marigayi, ita kuma ga ta ba ta ji, ba ta gani, kuma ba ta da lafiya. Kuma wannan ɗaki shine wanda aka kore su haya, kayan su a waje. Amma tun da radda mun ka zo mun kai fira da su, aka ci gaba da ba da gudunmuwa, wanda yake shi yasa aka mai da kayan cikin ɗaki. Kuma wayannan kuɗi ta biya haya, kuma a sai mata abinci. Ita wannan yarinya da ke tu'ammali da ita ta samu ɗan abin za ta yi jari don kula da rayuwar ita wannan ɓoye Allah, kamar yadda mutane suka umurta, insha Allah. Kana mu wannan tallafi da muke bi lungu sako, wannan jihadi ne. Allah subhanahu wa ta'ala ce fa in tansurullaha yansurukum. Duka wani abubuwa muna yi ne saboda halla Allah, kuma jihadi ne muke yi fi sabilillah. Mutane masu tawali'u, masu wa Allah, masu ma Allah hidima, su suke ba da wannan gudunmuwa a ƙasashe daban-daban ma irin wannan bayan Allah. Kuma tare da mu, tare da Mai Bread TV, a wannan ofishi namu na Human Rights Defender yana a cikin garin Gusau, kusa da Yar Dole, a gaban Jari Bola. Kuma duk mai neman mu yana neman mu ta namba waya 08132494755. Muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da mutanen ƙasa suke baya daban-daban. Ki anshi wannan kuɗi, naira 152,000 ne, gudunmuwa ce wadda ɗaiɗaikun mutane sun ka baya ƙasashe daban-daban. Allah ya saka musu da alheri, kuma Allah shi mauna mafita, kuma ya ƙara muku mafita. Assalamu alaikum.
A ki fara gabatar mai cikakken sunanki.
Sunana, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Sunana Raqiya Yahaya.
Ya kuke da wannan dattijuwa?
Wagga dattijiya mahaihiya ta ce, tunda ya ubana ce.
A ita ta riƙe ki ko?
Ita ta riƙe ni.
To bayan mun ɗauki bidiyon ku mun ɗora a wannan kafa ta mutum Mai Biredi TV, an turo wannan kuɗaɗe, mun ga su mun baku. Nawa ne mun ka baku?
Naira 152,000.
To waɗannan kuɗi ya za su taimake ku?
Gaskiya abin da za mu cewa sun taimake mu, mun gode, saboda an taimaka mana tun tashin rayuwar mu ban taɓa samun taimako irin haka ba. Muna godiya ga Allah, gare ku da waɗanda na taimaka mana.
A Allah ya samu dace.
Na gode iyakar zarafi. Ubangiji Allah shi ƙara girman kuma masu diganiya, Allah shi biya ku, Allah shi taimake ku da taimakon da kuka yi.
Albarkacin darajar Ƙur'ani. Allah shi rufe asiri. Allah tabbatar da sutura. Shi wa biɗa albarka. Allah shi ƙara buɗi. Allah shi ƙara buɗi. Allah shi ƙara buɗi. Don ƙudura, don irada, don mashariki, don magaribi, don marfa, don lamfa, don jabarutu, don kursiyu. Albarkacin daraja da Allah yawa annabi. Allah shi maku albarka. Allah shi maku albarka. Na kau gode. Ubangiji Allah shi gode. Allah dibi girmanku. Wadda kun ka dibi girma na, Allah dibi muku, tabbata muku da suturarku. Wadda kun ka tabbata muku suturata, Allah tabbata muku suturarku. Dan darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Annabi ɗan gatan Allah, mai tsira Allah da amincin Allah, wanda tsira ta tabbata lahu gare shi. Al'amru kullahu ya Allah, al'amru kullahu ya Allah, al'amru kullahu lillahi. Mai yanki ba shi hasara, mai yanki ba ya kukan babu. Allah ka biya ku, Allah ka biya ku kuma, Allah shi ka biyan ku. Na gode Ubangiji, Allah shi ƙara girma, Allah shi ƙara girma, Allah shi ƙara girma.
Amin summa. To mun gode, mun gode, Allah sa.
Na ka gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.